A ba shakka in ka duba kamar shekaru 2 ko 3 da suka wuce, ai abubuwa sun ci gaba, ana samun galaba. Ba shakka kamar yadda kowa ya sani muna da matsala. Gashi ana sace-sace, ana kama mutane, ana Boko Haram da dai abubuwan da suka ya kamata. Muna fata wannan taro zai tattauna yadda za a samu mafita bisa ga waɗannan al'amura da suke ciki. Abinda shi lecturer ya faɗi ya nuna cewa na farko dole ne yara samari manya maza da mata a nema masu aikin yi. Wannan yana cikin matsalan da yake kawo waɗannan 'yan Boko Haram su samu waɗanda suke recruiting a cikin waɗannan ta'adda da suke yi. Kuma ya nuna ba shakka dole ne mu haɗa kawunan ƙasanmu gaba ɗaya, ba yanda ƙasa ɗaya za ta ci nasara kan wannan yaƙi. Sabili da haka yana ba da shawara mu haɗa kanmu da Nijar da Burkina Faso da Mali, ko da yake sun ce sun bar ECOWAS, ya kamata duk mu haɗa kanmu mu yaƙi waɗannan abubuwa. To, ka san ko a kowane gida akwai shugaba. Allah ya ba Najeriya shugabancin ƙasar nan. Dole ne ta rufe ido ta yi ɗauki wannan girma. Na farko akan kuɗaɗe da za a kashe da kuma sojoji da za a tura wannan. Ba shakka wannan ya rataya a kan Najeriya. Kuma ina fata 'yan Najeriya za su gane fa kamar yadda ake cewa in gemun ɗan uwanka ya kama wuta ka shafa ma naka ruwa. In fa ƙasashen nan ba su zauna lafiya ba wanda suke maƙwabtakanmu, ba yanda za mu zauna lafiya a Najeriya. So zancen kashe kuɗi, zancen yin wasu abubuwa da shugabanni suke yi, ba shakka shugabanci yana da wuya bisa ƙasa kamar yadda muke ciki a halin yanzu. A ba shakka in ka duba kamar shekaru 2 ko 3 da suka wuce, ai abubuwa sun ci gaba, ana samun galaba. Ba shakka ana ma waɗannan 'yan ta'adda ana rage masu ƙarfi.